Ya yi ruku'u, ya ɗago, ya ce sujjada. A cikin sujjada sai ya rubuta la, sai ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 12. Ya zo ya zauna, kana ya koma sujjada, sai ya 12, an samu 24. In ya ƙara raka ɗaya, an samu wata 24, ya zama 48. Yayin da ya gama, sai ya ci assalamu alaikum, sai ya kai goshin shi ƙasa, ya sake sujjada, ci Allahu akbar, ya istighfari abin da Allah ya sauke mashi, ya yi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya sauke mashi. To kana sai ya shiga daga roƙon Allah kan buƙatar shi, Allah ya biya mai buƙatar shi. Hadisin Sayyidina Umar yana nuna mana irin yadda mutum ya kamata ya kasa wannan abin da zai yi. Sayyidina Umar, manzo Allah yake cewa, Umaru, in za ka yi addu'a, yaya kake sanya nau'i kake sawa na addu'a ta da kuma salati gare da kuma addu'a ka? Ya ce, Rasulullah, to ai tun da ka yi haka, na ga abin yana da muhimmanci kenan, za a raba uku: kashi ɗaya in ma salati, kashi biyu in roƙi Allah buƙata ta. Manzo Allah ya ce, wannan yayi Umar, wa in zidta fa huwa khairun laka, amma in ka ƙara kuma alheri ne gare ka. Ya ce, Allah, to zan raba addu'a ta lokacin addu'a uku: kashi biyu za ni ba zan yi ma salati, kashi ɗaya zan roƙi Allah buƙata ta. Manzo Allah ya ce, ya kafi ka hada ya Umar, wa in zidta fa huwa khairun laka, ya shi Umar, amma in ka ƙara alherin naka ne. Sai na Umar sai ya lura a wani karatu ake mashi, sai ya ce, idan a ji salati kul a ji du'a'i kullaha a salati fika, za na sanya addu'a ta dukkanta ta zama yi ma salati. Wannan abu da sai malamai a RFI kuma sai suka ba da wata sallah da ake yi wanda ake ce mata wannan fi salatul hajati, ita ce salatu tasbih. Hadisin manzo Allah da yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah tsatsarka ne, bai ansa abin da ba mai tsarki ba. To mutum yana da najasa, mutum yana da laifi tsakanin shi da Allah, ai neman tuba ya kamata yayi, ba neman kuma a biya mai buƙata yake ba. Dan garanti idan ka nemi an yayi ma laifin da kai, kana za ka roƙi buƙatar ka a biya maka. Sai malamai suka ce to a riga yin salatu tasbih kayan ai wannan salatul hajat, raka'a huɗu, kowace raka'a tasbih 75. Bayan Fatiha da sura sai mutum ya karanta tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi, ko ka ida aliyyul azim, sai kai 25 daga tsaye. In kai ruku'i kai 10, 35. In ka dago daga ruku'i tsaye kai 10, 45. Ka je sujjada farko kai 10 ina 55. Ka ɗago daga sujjada ka zanna kai 10, 65. Ka koma sujjada kai 10, 75. Ka samu 75, sai ka miƙe tsaye. Raka'a ta biyu haka, raka'a ta uku haka, raka'a ta huɗu haka. Idan ka gama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba Abbas wannan addu'a. Ya ce, ya babana, ya babbana, kar ka bari rayuwar duniya ta ƙare, in kana da iko kullum ka riga wannan sallai. Zunubin ka da tsoho da sabo da ƙarami da babba da wanda ka taɓa yi can baya da wanda za ka yi gaba, Allah dan sai ya yi maka. Ya ce, baba, in baka iyawa kowace sati kai, in baka iyawa yayi yawa kowane wata ka yi su ɗaya, in baka iyawa kowane shekara ka yi su ɗaya, in baka iya baba, kar ka bari rayuwar duniya ka gama ta ba tare da ka yi shi.
Ƙaro guda kai ashe ba sanyin ma sosai.
Wannan kenan. To in Allah ya sa aka yi ta, kana sai a wannan.
Ashe ba sanyi.
To bi iznillahi tabaraka wa ta'ala Allah zai biya buƙata. Yan uwa, Allah ta'ala ya biya mana bukatun baki ɗaya. Allah ya biya mana bukatun baki ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya, amin. Allahumma amin. Allah ya jaddada mashi hirama. To mu je.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce bari jabla lahu mun karɓa mai addu'a ya ruku'u, ya dago, ya ce sujjada.
Addu'a ta shi wannan jina maka zai da shi mai gamba daga bakin ciki.
A cikin sujjada sai ya rubuta la, sai ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 12.
A tilkar kalmata wa'ancan kalmomi kazalika haka nan ma.
Ya zo ya zauna, kana ya koma sujjada, sai ya 12, an samu 24. In ya ƙara raka'a ɗaya, an samu wata 24, ya zama 48. Yayin da ya gama, sai ya ci assalamu alaikum, sai ya kai goshin shi ƙasa, ya sake sujjada, ci Allahu akbar, ya istighfari abin da Allah ya sauke mashi, ya yi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abin da Allah ya sauke mashi. To kana sai ya shiga da roƙon Allah kan buƙatar shi, Allah ya biya mai buƙatar shi. Hadisin Sayyidina Umar yana nuna mana irin yadda mutum ya kamata ya kasa wannan abin da zai yi. Sayyidina Umar, manzo Allah yake cewa, Umaru, in za ka yi addu'a, yaya kake sanya nau'i kake sawa na addu'a ta da kuma salati gare da kuma addu'a ka? Ya ce, Rasulullah, to ai tun da ka hida ka na ga abin yana da muhimmanci kenan, zan raba uku: kashi ɗaya in ma salati, kashi biyu in roƙi Allah buƙata ta. Manzo Allah ya ce wannan yayi Umar, wa in zidta fa huwa khairul laka, amma in ka ƙara kuma alheri ne gare ka. Ya ce Allah, to zan raba